Dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ɓaure da Zango, Honorable Sani Lawal Garki, ya ƙaddamar da bayar da tallafin sama da naira miliyan 10 ga al'ummar mazaɓarsa a ranar Litinin 4 ga watan 12 shekara ta 2023. Kakakin majalisar dokokin jihar Katsina, Right Honorable Nasiru Yahaya Daura, ya ƙaddamar da bayar da tallafin naira 20,000 20,000 ga mutum 520 da suka fito daga ƙananan hukumomin a sakatariyar ƙaramar hukumar Ɓaure. Tun farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban ƙaramar hukumar Ɓaure, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Honorable Hamisu Wakili, ya bayyana cewa
Muna godiya ga ɗan majalisar tarayya wanda zai kaddamar da wannan abubuwan a halin yanzu, irin yadda yake ɗaukar ɗawainiyar mutanenmu lungu da saƙo, yana ɗaukar al'amuran mutanenmu idan sun kawo masa koke-koke. Muna godiya ga ɗan majalisa na jiha, Honorable Sirajo Umar, tafiyan babban mutum, irin yadda yake bi lungu da saƙo yana sauraron jama'a, yana ɗaukan al'amuransu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya da SA na gwamna, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Daura, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Zango, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ɓaure, tsohon ɗan majalisa wanda yake wakiltar Zango da Ɓaure, tsohon kwamishina, yanzu kuma wanda yake shi ne SA, wanda yake ba mu shawarwari masu ma'ana waɗanda suke taimako mu a cikin al'amuranmu. Muna musu godiya ƙwarai da gaske.
Shi ma a nasa jawabin, dan majalisar tarayya Honorable Sani Lawal Garki ya bayyana godiyarsa ga Allah da ya nuna masa wannan rana, wanda ya zo domin sauke wani nauyi na cikin alƙawuran da suka yi ma al'ummar wannan yanki.
Wannan shi ne kashi na farko da za mu yi, muka kawo shi ƙaramar hukumar Kure. Kashi na biyu wanda muke son mai girma gwamna ya zo ya kaddamar da shi shi ne bayar da tallafi ma ɗalibai, wanda za mu bayar a wannan tallafi guda biyu shi ne naira miliyan 40. Wanda za mu kuma sauran ɗan uwanmu mabukata da ke cikin ƙauyukanmu da lunguna na wannan mazaɓa ta Zango. Kuma muna cikin gudanar da wannan tsari, cikin yardan Allah, Allah ya ƙara ba mu wata dama wanda daga gwamnatin tarayya za a zo a ba da tallafi na kusan wata 3 ga mabukata, wanda muka kalli muna da tsari da muka biyo kai wanda ya kamata su ma mu kalle su, saboda su ma mabukata ne kuma su suka yi hidima har Allah ya kawo.
Allah ƙara buɗi.
Za a ba da tallafi na mutum 1,000 wanda za a ba su 25,000 biyar har sau uku. Sai muka yi cewa mu ɗauki shugabanninmu na jam'iyya mu fara kallon su, sai kuma sauran mu cika da sauran al'ummarmu. Kuma muna masu tabbatar muku cewa wannan program ɗin da muka fara mai tabi ne. Insha Allah, kamar yadda muka zagaya muka muku alƙawura, za mu kula da ku kuma za mu taimaka daidai da gwargwadon iyawa.
Shi ma a nasa jawabin, babban bako mai kaddamar da tallafin, Right Honorable Nasir Yahaya Daura, ya yaba ma dan majalisar akan wannan ƙoƙari, wanda tuntuni muka fahimci ƙudurinsa na abubuwan alkhairi ga al'umma.
Wanda yake son tafiyar siyasa mu, to ya rungumi waɗannan bayan Allah. Shugaban jam'iyya, ina so ka shaida, shugaban ƙaramar hukuma da sauran kansiloli ku shaida, duk wani shaidan yau mun jefe shi kuma ya tafi. A ɓaure, to shi tafi da zai yi. Abin da tafi da ya a ɓaure, shi Sani Lawal zai yi. Abin da Nasiru Sani ya yi, to ga baki da shi zani. Babu wani layi da za a fara gurbu da an jefe ta, waɗanda suke jefe Allah shirye su. Amma wannan kusan shine magana ta gaskiya.
Shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar, Alhaji Sani Sule, na ɗaya daga cikin wanda suka tofa albarkacin bakinsu a wurin taron.
A ƙaramar hukumar Ɓaure muna da rumfa 212. Akwai mutum 212 wanda sun mutu daga dukkan rumfunan waɗannan. Kaga sako ya je har karkara. Bayan manyan tafiya, musamman waɗanda muke tare da su, an musu alhurmar wancan ya kawo, wannan ya kawo, shi da ya kawo da mutum 520 a gori da za a ba su 20,000 20,000 a yau ɗin nan kamar yadda muka haɗu. To jama'a, jam'iyyar APC tana son wani abu guda ɗaya ko biyu. A matsayin da muke jagorancin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Ɓaure, ya zama dole mu zauna mu haɗe kanmu. Idan ku sani ba ku sani, duk wanda bai saba da adawa kuma ya haƙuri ta. To idan kai kuma da kake gidan baka haɗa kai ka taimaki waɗanda ke gudanar da mulkin ba, Ta bare a gare ka. Saboda haka ya zama dole mu fito da daɗi ban daɗi, uwar da ta haife ka sunan ta uwarka, ba ka shan uwa. Saboda haka da mu tafi muna gurin jirgin uwa, gara dan wata uwa ya zo gare mu rinka markala agola. Dan haka ita ce ƙarfin shawara a gare mu. Allah ya taimake mu da kyakkyawan lamari, kowa ya sani. Ko yau kasuwa ta watse a mulkin duka, bari ma Allah ya kiyaye, dan ƙone ya ci riba. Mulki na Malam Dikko ya biya 'yan jihar Katsina ko daga tsaro. Za ku ga bayan 'yan sanda da wani sabon uniform, wallahi albarkar Dikko ce ake san musu dan wani abu suna tallafa mana. Saboda haka idan kun kalla aikace-aikacen da suka fito sabbi da abubuwan da suka fito, babu abin da za mu ce da su sai dai fatan ƙarfin gwiwa da ƙara ci gaba kan abin da ake yi.
Sai wasu da suka amfana da tallafin.
Wannan abubuwa ci gaba da ya kawo mana, muna ƙara godewa Ubangiji da wannan harkoki na ci gaba da ya kawo mana a matsayina na matashin unguwar Ganye Zango Local Government.
Taron ya samu halartar kwamishinan labarai na jihar Katsina, mataimakin kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, Honorable Abdul Rukka, 'yan majalisar Ɓaure da Mashi, shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomin Ɓaure da Zango, sarakunan gargajiya da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.